Jerin gwano waɗanda suka ruwaito shi. Nan yana magana akan ka karanta shi akan abin da aka ruwaito ya inganta na isnadi, cewa eh, haka ya tabbata, sahabbai suka karantar da tabi'ai, suka karantar da masu bi musu, har ya kawo gare mu. Kuma ya kasance wa hawiyan, yana wanda ya tara shi wannan karatun da kake yi, hawiyan yana wanda ya tara lirrasmi, ga rasmul mushaf, za mu damu yi bayani. Yana kuma wanda yake muwafiqan, wanda ya dace linnahwi, ga larabci. Haka za ka ce anan, ba nahu kaɗai ba, linnahwi ai ga larabci, inda hukmi, agun hukunci. To nan gaskiya karatu ne mai yawa a nan. Nan yana magana ne akan shurutu alqira'ati sahiha, shurutu alqira'ati sahiha, sharuɗan a karatu ko ƙira'a ingantatta. Wato farkon musulunci, alƙur'ani yana sauka da kace lahaja guda ta Larabawa, ƙila ta Ƙuraishu za mu ci. To sai ya zan kullum musulunci yana faɗaɗa, wasu suna ta shigowa, ba mutanen Makka kaɗai ba, mutanen wasu garuruwa irin Madina da sauransu. Alhali kuma Larabawa suna da dialects da dama, kama a ce Hausa, kaga wanda ke yin Hausa Kano Hausa ce yake, mai ta Sokoto Hausa ce, mai ta Katsina Hausa ce, mai ta Zazzau, Zazzagawa Hausa ce yake ko? To shi ma Larabci haka yake. Akwai manya-manyan ƙabilu da wato dialects daban-daban, wanda yake wasunsu za ka ga akwai waɗanda su tahmizi suke yi na hamza, wato suna karanta kalma idan tana hamza su yi ta haƙiƙin hamza. Kamar misali ka ce kalmar al'abrar, za su ce al'a al'abrar. Akwai kuma waɗanda gaba ɗaya ba su tahmizi, kamar Ƙuraishu misali. Su Ƙuraishawa gaba ɗaya ba su tahmizi a yarensu, duk yadda hamza ta zo sai sun canza ta, domin harafin hamza shine ashaddul huruf, ya fi kowane harafi shidda da tsanani. Don haka Ƙuraishu su duk yadda hamza ta zo sai sun canza ta. Irin wannan kalma da naka al'abrar, sai su ce al'abrar misali. Ko kuma irin a'imma, irin Ƙuraishu ba su cewa a'imma, sai dai a'imma misali. To haka in ka ɗauki wani abu daban, irin idgami da izhari. Yanzu misali, ɗazu mai karatu ya karanta mana bayyata ta'ifa ko idghamu bayyata fi hula, wanda Hamza da Abu Amr suke karantawa, Suratul Nisa ko bayyata ta'ifa. Kaga in yace, in ka kace bayyata ta'ifa, wannan kai fakkul al-idgham ko kai izhari. Wani sai ya ce bayyat ta'ifa, kai idgami kenan ko? To cikin Laraba akwai waɗanda su idgami suke, akwai waɗanda izhari suke. Mun kiyaye? To akwai abubuwa da yawa wanda wannan kabila ta bambanta da wannan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya ƙara faɗaɗa masa Alƙur'ani, ya za ana iya karanta shi da waɗannan aujo da Larabawa suke da a yarensu. Aka ƙara masa harafi ɗaya, ya roƙi a ƙara masa, aka ƙara, har kai aka karantar da shi, aka ba shi dama ya karanta da harafi guda bakwai, wanda yake malamai sun yi magana ta fi 40 game da mi ake nufi da wannan al-ahrufu sab'a, unzila al-Qur'an ala sab'ati ahrufin ko kulluha shafin kafin, cewa kowane su mai warkarwa ne, mai isa ne, mai isarwa ne. Mun kiyaye? To sai ya kasance aka saukar da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya karanta da dukkanin waɗannan auju hudun. Don haka sai ya kasance an samu ƙira'o'i da yawa, sai kaga sura ɗaya ce, amma wannan ga yadda zai karanta, wancan ga yadda zai karanta. Misali, Sayyidina Umar ya ji wani sahabi Hisham yana karatu Suratul Furqan, yana sallah yana karanta ta, ya ji kamar ya shaƙe shi, domin ya je yana karanta ta ba yadda shi manzo Allah ya koya masa sallallahu. Ya ce shi sai Umar yana ba da labari, ya ce ya dai daure, ya jure, ya haƙuri har ya gama sallah. Yana gama ta koyansa, ya ce ka karanta ba da manzo Allah ya koya masa sallallahu, yaushe ina ka samu wannan karatu? Sai ya ja shi ya kai shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce saka shi mana. Ya sake shi.
Ya aka yi? Ya ce na ji yana karatu ba yadda ka koya min ba. Ya ce saka shi. Ya ce karanta. Ya karanta. Ya ce haka za unzil, haka aka saukar da shi. Ya ce to kai karanta. Sai na Umar shi ma ya karanta, shi ma ce masa haka za unzil. Ya ce shi ma haka aka saukar da shi. Ya ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf kulluha kafin shafin kafin. Don haka ana nan duk shekara mala'ika Jibril yakan zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi sauka alqur'ani ko har aka zo shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati, aka yi al'ardatul akhira ko. Okay, to wannan gittawar da manzo Allah ya ta Qur'ani sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe, kun san a cikin Alqur'ani akwai annasikh wal mansukh, akwai abubuwan da ake shafewa da waɗanda suke shafewa, wasu a shafe su a bar hukuncin su, wasu a shafe duka, da waɗannan dai auju guda huɗu ko na nas, haka ne? To sai zan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wasu kira'o'in suna nan ba su ɓace ba, wasu ba su san kila an shafe su ba, an kiyaye ko? Har aka zo sai na Abubakar ya sa aka rubuta Alkur'ani kwara ɗaya wanda yake ya haɗe dukkanin kira'o'in nan gaba ɗaya. Aka zo lokacin sai na Uthman da Hudhaifa, aka je wani yaƙi, ya ga mutane na saɓanin karatu, sai ya sheko sai na Uthman ya ce mutane sun kusan su ɓace a wurin karatu, wannan na kafirta wannan, wannan na fassaka wannan. Sai na Uthman ya rubuta Qur'anayya masahif guda ko shida ko bakwai ko nawa, an yi saɓani, ya aika zuwa manya-manyan birane na musulunci, an kiyaye ko? To sai kasance lokaci na tafiya, ana tafiya, sai aka tantance wasu cewa eh, waɗannan su ne suka inganta, wasu su alƙira'atu shadda ne, ba su inganta ba, ana ganewa? Amma akwai waɗanda alƙira'atu mutawatira ne, wanda yake mun san shi alƙur'ani daga cikin sharaɗin shi shine kowace sura ko ka ce aya, kai kowace kalma da harafi, kai da wasali, mutawatiri ne. Bi ma'ana mutane da yawa sun ruwaito shi, mutanen da biyawa su haɗu akan ƙarya ko kuskure, mun gane ko? To sai zan da tafiya ta yi tafiya, sai aka tabbatar da cewa eh, waɗannan su ne ingantattu, amma waɗannan su ba su inganta ba. Don haka da malamai suka bi waɗannan ƙira'o'in, sai suka fitar da sharuɗa guda uku, cewa duk ƙira'ar da bata cika su ba, to ba a karatu da ita karatu na ibada na sallah. Wannan na dunkule ne, akwai bayanai da yawa da na baro, amma ina ga an ɗan gane, ko ce an gane yadda abin yake. Sai aka sama ƙira'a, duk ƙira'ar da za a yi in ba ta cika sharuɗa guda uku ba, to bata inganta ba, ba a sallah da ita. Akan wannan aka fitar da ƙira'o'i guda 10 waɗanda su an tabbatar da mutawatirai ne, kuma suna da waɗannan sharuɗan sauran guda biyu waɗanda za a ambata. Nan da ya ce musahhahan, yana nufin wanda aka inganta isnadin shi ko isnadin ta ita kira cewa ta inganta, akwai silsila, wani ko su wani sun ruwaito daga wani daga wani, har silsilar ta inganta har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama sharadi na farko ya kasance wannan kira'ar ta inganta cewa har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ita tare da isnadi, wani ya ruwaito daga wani, ko su wani sun ruwaito daga su wani, su kuma daga su wani, su kuma daga su wani, har a kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa eh, ya karantar da ita, ta inganta. To shine musahhahan, wadda aka inganta wato isnadin ruwaito ta har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hawiyan lirrasmi, ya kasance ya tara wancan rubutun da sai na Uthman ya yayi na waɗancan masahif guda shidda ko bakwai kamar da na ambata, ya aika zuwa ƙasar Sham da Kufa da Basra da nan Madina da Makka ko? To ya kasance ita wannan ƙira'ar da za a karanta da ita ya kasance ta dace da ɗaya daga cikin waɗannan masahif. Waɗannan masahif suna da bambanci kaɗan ƙwarai, kusan duk rubutun su guda, amma akwai inda ake samun musamman wurin annaqsu wa ziyada, ƙari da ragi. Misali, ƙira'ar Ibn Kathir al-Makki a Suratul Tauba, tajri tahtaha al-anhar was-sabiquna al-awwaluna, Ko Ashatibi ya ce wa min tahti al-makki yajuru wa zada min. Ko al-Makki Ibn Kathir yana karanta tajri min tahtiha al-anhar, amma sauran ai wurin nan kawai cikin Qur'ani suke karanta tajri tahta al-anhar, amma shi Ibn Kathir tajri min tahtiha. Shi in ka ɗauki mushafin shi akwai min, saboda wannan ziyada ce, amma su saura babu min. Kamar irin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasu suna karanta da wawun, wasari'u la wawa qablu kaman jala, wato Ibnu Amir da Nafi su suna karantawa kawai sari'u ila maghfiratin, sauran sai su karanta wasari'u. Irin wa ma kunna linahtadiya laula an.